Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla, wanda marubuciya Hukuma ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ɗakinta da ke sashin wanda ba kasafai ta fiye kwana a ciki ba ta wuce. Tsaf yake kamar koyaushe duk da ba ta kwana ciki amma kullum sai ta gyara shi. ‘Yar madaidaiciyar keyboard ɗinta ta buɗe ta zaɓi kayan sawa adadin wanda take so. Ta ɗebi kayan kwalliya, mayafanta da sauran muhimman abubuwa don mai da su sassan Hajja. Saboda muddin ta dawo hutu ta fi zama a can. Ba ma ita kaɗai ba, duka 'yan matan gidan ɗakin da ke sashin Hajjan nan suke tarewa har sai ta koma. Ita ɗin ma ta fi son zaman can ɗin saboda ta fi sakewa sosai fiye da sassansu. Hajjan na barinta ta yi yadda take so, koma bayan ummin nata da ke da tsauri da kuma dokoki iri-iri.
Kai tsaye ta koma sashin Hajjan. Duka sun fice, da alama kowacce akwai abin da za ta yi. Hakan ya mata ita ma saboda wanka take so ta kuma. Wanka take son yi ta kuma rama bashin baccin da bata yi ba daren jiya a makaranta. Don sun kwana waƙe-waƙe na murnar tafiya gida hutu. Gabanin asuba kuma kowa ya shiga shigar sabgarsa, ta ci gaba da haɗa kayansa da kuma bin layin wanka. Sai da ta fara zuwa gun wayarta da ke caji. Ta taɓa screen ɗin ya kawo haske cikin zumuɗi don ta tabbatar za ta iske text ko miss call na Nuruddin kamar yadda ya saba mata a kullum idan ta dawo hutu. Sai dai kuma ga tarin mamakinta babu kiran, haka nan babu saƙon nashi, sosai abin ya ɗaure mata kai. Amma sai ta bashi uzuri ta shiga ta duba balance ɗinta. ₦50 ce ta ragowa a layin nata. Ta tuna Zara takwararta ce ta mata transfer kyauta. Ana ai gobe za su koma hutu, tunda ta ce ga wanda ya tura mata kuɗin. Ta raba musu 50-50 a ciki, sai ta ji credit ɗin bai burge ta ba. Amma yanzu zai mata amfani, don haka kai tsaye ta shiga rubuto lambobin Nuruddin da ka wanda ta jima da haddace su, ta danna kira. Take sunan My Happiness ya bayyana saman screen ɗinta. Ta kalli sunan ta saki murmushi tana kuma sauraron yadda wayar ke ringing. Dab da za ta katse aka ɗaga, sallama ya fara yi mata, sai ta sauke ajiyar zuciya cikin shagwaɓa ta ce, "Na yi fushi. Afwan, kaina bisa wuyana. Kina raina, ina ta son na kira ki. Dama ce ban samu ba." Duk da uzuri ya nema amma sai ta ji bambara kwai. Don wannan shi ne karon farko da ya soma neman uzuri irin haka a wajenta. Amma sai ta saki murmushi. "Na yi maka, amma fa ka san na yi kewarka da yawa." "Ni ma haka princess, an dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah. Ya makarantar, ya kuma mutan gidan?" "Kowa lafiya lau." Zai soma magana ta ji ana mata warning cewa kuɗinta sun kusan ƙarewa. Daga bisani ta tambaye shi me ya ce? Na ce ina Hajja da Ummi? "Duk lafiya na same su." Ta kasa kunne ta ji ya ce zai shigo a yau ɗin, sai dai tuni kamfanin waya suka katse kiran saboda ƙarewar kuɗin wayar tata. Sai ta ajiye wayar gefenta tana ɗan dubanta. Ta san cewa babu jimawa zai biyo sawun kiran nata, don haka ta zauna ɗawar daura da wayar tana ɗan gyara kayanta tana dakon kira. Har ta gama gyaran bata ji shigowar kira ba, sai da ta miƙe tana shirin shiga banɗaki ta watsa ruwa ta ji sautin shigowar saƙo. Ta miƙa hannu da hanzari tana dubawa, saƙon daga Nuruddin ɗin ne. "Zan kira ki." Abin da ya ƙunsa kenan. Sai ta mayar da wayar ta ajiye a ranta tana cewa lallai yau wani irin busy Happiness ya shiga haka. Ta wuce ban ɗakin bayan ta ɗaura towel ɗin wanka. Aƙalla minti 15 ta shafe a banɗakin sannan ta fito tana mita. Haba, babu inda ya kai gida daɗi. Me za a yi da makarantar kwana? Babu abin da ya kai gida daɗi wallahi. Inda a school ne ina ka isa ka daɗe haka? Da tuni an matsanta miki da ki fito. Ta ja tsaki, wallahi ba don yaya da kuma Ummi ba, da ba zan koma ba. Da wannan ƙananan mitocin nata ta ƙarasa gefen ƙatuwar katifar da ke ɗakin ta zauna, wanda daura da ita 'yar durowa ce da ke jere da kayan shafe-shafenta.
Zara ba daga baya ba wajen son ado da kwalliya. Haka nan idan ta fannin yawan sutura da kayan ƙyale-ƙyalen rayuwa ne, tana sahun gaba cikin 'yan matan gidan. Saboda ta kowane fanni yi mata ake dalilin maraicinta. Ƙannen mahaifiyarta mata da yayyen mahaifiyar nata da ke matuƙar ƙaunarta, wanda dukkan abin da zai wa yaransa to lallai fa sai ya yi wa Zaran. Haka nan 'yan uwan mahaifinta da ke gidan duk sanda wani zai ma iyalinsa sai ya haɗa da ita. Ga Hajji a gefe, ita ma da ba a bar ta a baya ba. Sa'annan uwa uba wani irin farin jini da Allah ya wa Zaran tun tana matsitsiyarta. Don mahaifanta ma sam ba sa yarda a karɓi abin hannun kowa a kan yarinyar. Haka halittarta take. Tun abin na baiwa mamanta mamaki har ya koma ba ta tsoro. Hakan ya sanya tun kan ta mallaki hankalinta ta tsaya kai da fata wajen mata addu'ar samun kariya da samun miji na gari. Don ita kanta ta san Allah ya yi wa ɗiyar tata baiwar wani asirtaccen ɓoyayyen kyau. Tana tsoron kada hakan ya zama wata sila da za a shiga rayuwar ɗiyar tata a cutar mata babu dalili. Ta sani cewa sau tari baiwar kyau jarrabawa ce, ƙalilan ne kuma cikin mutane ke iya cinye ta, musamman ma mata. A natse ta kammala shiryawa cikin doguwar rigar atamfa cotton mai buɗaɗɗen ɗinki. Ta gyara kanta da ribon wanda da wahala ka ga kitso a kanta. Duk wanda ya san ta ya san ba ta ƙaunar kitso tun yarinta har zuwa yanzu da ta girma. Duk sanda za a mata kitso sai ta tara wa mai kitson jama'a saboda tsabagen kuka. Ɗaya daga cikin abin da ya sake sawa ba sa jituwa da yayanta kenan. Yana ganin kamar an ɓata ta ne, an sangarta ta. Tana tsaka da fesa turarenta mai sanyin ƙamshi wanda ta saba ta soma jiyo sautinsa. Sassanyen murya mai zaƙi amma cike da kaushi da kuma faɗa yake magana da alama wani abin ya faru ne. Baki ta taɓe tana ajiye turaren nata maimakon ta fito yadda ta yi niyya da farko sai kawai ta fasa. Ta koma gefen katifa ta zauna tana sauraron faɗan. Tana sauraron faɗan nashi duk da cewa bata iya fuskantar me yake faɗa ba. Baki ta sake taɓewa karo na biyu. A yi mutum sai shegen kaushin haɗi da fushi. Allah ya kyauta. Ta faɗa tana jawo fulo bayan ta yi rubda ciki saman katifarta. Sannan ta janyo wayarta tana sake duba kira ko saƙon Nuruddin. Sai dai har yanzu babu ko ɗaya. Sai ta maida ta ajiye tana ayyanawa wala Allah bai gama uzurinsa ba ne. Shigowar Hafsat ɗakin kamar wadda aka tunkuɗo ya sanya ta miƙewa ta zauna. Fuskarta a haɗe da alamun kamar ma hawaye ta gama yi. Yaya? Zara ta jefa mata tambayar tana gyara zamanta idanunta kan Hafsan. Ya Haidar mana, shi kenan da zarar ya dawo mutum ba shi da sauran sakewa ko me kai ba kai masa daidai ba, haba. Ko da bata tambaya ba ta san kwanan zancen, don halayyar shi ba baƙuwar halayya ba ce a wajensu. Don haka baki ta taɓe. Hmm. Ai ni shi yasa nake gode wa Allah da su Abba ba su ɗauko aƙidar sai mun yi karatu ba kafin aure. Inda haka ne Allah kafin mu bar gidan nan sai ya sa mana hawan jini. Duban ta Hafsa ta yi, ni kuma kin san hakan bai min ba. Na fi son na ci gaba da karatu kafin a min aure. Inda za su sauya shawara wallahi hakan ya fi min. Amma ya Haidar kusan ya fi kowa na'am da wannan tsarin tun zamanin su ya Kairiya. Harara Zara ta jefe ta da shi tana cewa bakin ki ya sari ɗanyen kashi. Ni da kike gani na nan kandi ƙalilan ce nan ba da ƙalilan ce in ji 'yan Arabiyya. Babu wani karatu da zan tsaya wahal da kaina ina yi. Me ya fi aure daɗi? Kai da masoyinka ka sami ‘yanci babu mai takura ka. Tabɗijan. Ke ai sai ki ta zama ki ci takarda da biron. Ta faɗa tana komawa zuwa kwanciyarta ta ɗazun. Dariya Hafsat ta saki tana ɗaka mata duka tana sane ta sako wannan zancen don duk cikinsu kowa ya san ra'ayin mahaifansu ya dace da ra'ayin Zaran kuma ita hakan ya yi mata daidai. Allah ya shirye ki Zara. Amin. Ai ɗan sunna ba ya ƙi sunna ba ko? Wannan haka yake malamar mu. Kya ji da shi. Ta amsa mata tana sake jawo wayarta ta fara buga game. Jifa-jifa suna hira tana kuma dakon daina jin motsinsa a falon Hajjan da ta samu ta fita. Don ta samu ta fita ta ci wani abun kafin ta dawo ta kwanta ta ɗan matse gajiya. Kusan minti 30 kafin ta daina jin ɗuriyarsa zuwa sannan bacci ya soma fuskar Hafsat. Sai ta ajiye wayarta ta miƙe a hankali tana gyara ɗaurin ɗankwalin kanta. Ta isa bakin ƙofar ɗakinta ta zura takalmanta sannan ta wuce kai tsaye zuwa falon.
Kyakkyawan matashin saurayin da aƙalla ba zai wuce shekara 30 ba ne zaune cikin falon saman lallausar center carpet ɗin da ke shimfiɗe tsakiyar kujerun. Ya miƙe dogayen ƙafafunsa ya kuma haɗe su waje ɗaya yana kaɗa su a hankali. Kallon farko da za ka yi masa za ka fahimci wani irin kwarjini shimfiɗe saman fuskarsa wanda ke cakuɗe da rashin fara'a da kuma ɗaurewar fuska, wanda ko a yanzun da yake zaune shi kaɗai cikin falon, wayar shi ƙirar iPhone 12 na tsakiyar tafukan hannayen shi da ke saman cinyoyinsa yana amfani da ita. Fuskar shi a haɗe take, da alama gwanin iya tsare gida ne ƙwarai. Gefensa kwanukan abinci ne a jere. Bata sani ba ci zai yi ko kuma bai da niyyar ci ya aje su ne, kuma ba zai magantu ya ce a zo a ɗauke ba. Kallo ɗaya ta masa ta taɓe baki duk da bata samu nasarar ganin fuskarsa ba, sai sumar shi da ke gyare. Ita ba mai yawa ba, ba kuma saisaye ba, sai dai ta fi kama da saisayen irin sama-saman nan. Ta yi wani spring kamar zubin indomie baƙa siɗik tana sheƙi, da alama ana ba ta kulawa yadda ya kamata. Don ba ƙaramin ƙara masa kyau da kwarjini take yi ba. Ta kuma dace da kalar kwantacciyar skin ɗin shi da Hausawa ke cewa wankan tarwaɗa. Duk wanda ya dube ta ya san ya samu cikakken hutu da jin daɗi. Duk da kalar aikinsa ba wai na hutawa ba ne waje ɗaya, saboda aiki ne na hidimta wa ƙasa da ba da kariya da tsaro wa dukiyar al'umma da rayukansu. Saɗaf saɗaf take tafiya saboda ba ta da buƙatar ya ganta. Dab da za ta gota shi ya ɗaga kanshi. Sai da gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Kallo ɗaya tak ya mata ya maida kanshi ga wayar shi. Kamar bai san Allah ya yi wanzuwar wata halitta ba. Tilas ta fasa ƙudurinta na wuce shi da ta yi niyya. Ta dawo da baya, "Ina yini ya Haidar?" Kamar bai ji ta ba, hakan ya yi bala'in ɓata ranta. Ta tsani wannan halayyar tasa fiye da kowacce. Ita idan zai shekara zaune a waje bai yi magana ba, ba damuwarta ba ne. Amma don me mutum zai gaida shi ya watsar? Ganin bai amsa ba ya sanya ta miƙewa don ta wuce abinta, sai a sannan ya magantu. Sai a sannan ya magantu. "Zo ki zuba min," ya faɗa ba tare da ya ɗago daga duban wayar shi ba. Yana mata nuni da fulasan gefensa. Kamar ta yi tsaki don takaici amma ta san bata isa ba. Wato saboda tsabar izza yana jiran wanda zai zuba mishi ne. Akan ya zuba da kansa ya gwammace ya yi ta jira har sai mai zuba masa ya zo. Laifin ba na kowa ba ne sai na Zara, ita da ta bashi. Dan tana fara zuba abincin ta tabbatar girkin ma nata ne, ita ta dafa mishi. Tana wannan tunanin zucin naman da ta ɗebo a serving spoon ɗaya ya suɓuce ya koma cikin miyar, take ta fantsamo man da ke saman miyar ya kuma sami kyakkyawan masauƙin saman farar shirt ɗin da ke jikinsa. Da sauri ya ɗago kai daga danna wayar da yake ya dubi jikinsa sannan ya maida idanunsa saman fuskarta. Zallar ɓacin rai ta hanga ƙarara. Ta soma motsa baki da niyyar yi masa bayani sai dai ya riga ta magantuwa. "You are very stupid. Ba ki da hankali ne?" Asha! Inna Wuro, garin yaya? Muryar Hajji ta ratso falon. Duk rashin tsoronta amma sai da ta ji kamar an yi mata rahama. Kafin ta bata amsa ta iso. "Tashi maza ki samo omo da ɗan toilet paper a goge mishi." Tsaki ya saki kawai yana miƙewa ba tare da ya ce da kowa komai ba. Ya soma takawa yana nufar ƙofar fita. "Ka tsaya a goge maka mana zaki." Hakan takan kira shi da shi ita da wasu mutanen sakamakon sunan mijinta da ya ci. Ba ta iya kiran sunan shi. "No, bar shi kawai. Abincin fa?" Ta faɗa sanda yake gab da ficewa. "Ku amfane shi." Ya amsa a taƙaice yana ƙarasa ficewa. Bugu Hajja ta kai wa Zara wanda ke tsaye tana yi wa ƙeyarsa gwalo gami da murguɗen murguɗen rawa. Ja'ira, hala kina sane ko? Dariya ta saki tana zama gurbin da ya tashi wanda ke fidda ƙamshin turarensa, ta soma sake buɗe kwanukan tana baiwa Hajja amsa. Inda ina sane, ai da sai abin ya fi haka. Akasi aka samu kuma hakan ya min daidai. Zara, Zahara, kin ga ki fita daga idona akan yayanku, kamar ba jininku ɗaya ba. To Hajja, ko kin fi son sa yanzu a kaina ne? Babu inda nake sakewa fa sai nan. Haka kawai sai nan ɗin ma ya zo ya zauna ya hana mu sakewa.
Idan na koma wajen Ummi can ma yana nan. Da na yi wani abu ita ma ta hau ni da faɗa ita ma. Dan ya girme mu kawai sai ya dame mu. Daga haka ta jawo fulasan ta hau zubin abinci abinta. Ta bar Hajja da kallon ikon Allah. Allah ya shirya, Hajjan ta ce tana sauke ajiyar zuciya kawai. Bata amsa mata ba, ta ci gaba da zura abincinta. Salma ce ta yi sallama cikin falon tana tsaka da cin abincin, sanye da atamfa ɗinkin A-shape sai ɗan kwalinta da ta zarga a kanta. Hannunta riƙe da ƙaramar wayarta mai keyboard Itel wanda aka fi kira da rakani kashi. Kusan duka gidan Zara ce mai waya touching, ita ɗin ma sai da aka hau rimin gafiya kafin a samu lamuncewar oga kwata-kwata. Haidar ya bar ta da wayar. A hakan ma bisa goyon bayan Hajja saboda Abban Gwammaja ne ya kawo mata. Ita kuma ta ce sam ba za a watsa masa ƙasa a idanu ba, tunda wayar ba wai wata babba ba ce can. Sannan
Uwa uba an hana ta walwala. An ɗauke ta an kai ta makaranta amma an kai ta makarantar kwana. Ai ko ba a hana ta riƙe waya ba a duk sanda ta zo hutu. Tunda hutun ai baya wuce wata guda kacal. Uwa uba kuma ma rashin riƙe wayar ya fi riƙe ta yawa. Hakan ya sa dole aka bar ta da abarta. La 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 la, lallai Zara. Wannan ba kwanukan da na ga Yaya Zara na ta faɗi tashin haɗawa ya Haidar abinci ba ne? Sai da ta kai lomar ƙarshe na hannunta sannan ta ɗaga kai ta dube ta. Su ne mana, ke ma idan za ki ci bismillah zo ki zuba iya zubinki. Kamar wadda ta ɗana wuta, kamar wadda ta ɗana wuta a jiki Salma ta janye gefe da sauri tana kaɗa hannu gami da fidda ido. Lala lala ba da ni ba sa lallen karya. Ina son lafiya ta wallahi. Haka kawai ina lallaɓa jikina ki sa a min shaidar da zan je kabari da ita, ke dai da kika shirya tarar aradu da ka. Ba za ku ci ba ma. Ba za ku ci ba ma. Ke ma wanda kika ci shi kaɗai ne rabonki tunda kika hana shi ci, ke ma ba za ki ci ba. Yarinya ta zauna ta ɓata lokacinta saboda yaro, amma a ƙarshe ku ta yi wa a ƙarshe ku ta yi wa aikin, to ba ku isa ba.
Ko ruwan Lipton ya ce ku dafa masa sai kun yi ƙorafi, kada ma ke Inna Wuro ki ji labari. Cewar Hajja tana kaiwa ƙarshe ta soma ƙwalawa Gaje kira. Zara ta ɓare baki, ko iya haka ma alhamdulillah. Daidai lokacin Gaje ta ƙaraso Hajja ta sanya ta ta ɗebe kwanukan tana ci gaba da mita. Zara ta miƙe tana kakkaɓe jikinta. Daɗina da ke Hajja ba ki iya samun magana ɗaya ba. Mu je sista ki bani labarin ɗazu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.